Ba ki sharan nan a hankali ma. Ba kya ganin mara lafiya a kwance ne? Ai kura sai ta dame shi ko?
Zan taɓa.
Wai ina Abba ne?
Abban mutum da safe da ya fita, ina ganin ya tafi karɓo wa baban
Shikenan. San da ƙoƙari. Ubangiji Allah ya miki albarka. Kamar da yake ji kan mutu kuma Ubangiji Allah ya ji kanki, Allah ya baki mai miki, Allah ya ki albarka. Sai da mahaifinki ma bai damu da ke, bai damu da kula da ke ba. Ya kuma ke ke ɗawainiya da kanki. Allah ya baki mai miki.
Ta Umma, ba kuma Umma, kuma ai kuma kun ba na kulawa da ƴar.
Haka ne. A gama lafiya, ki a hankali ko?
To, ki ba komai. A fita lafiya.
Sannu Abba, Allah ya baka lafiya. Abba, yanzu kai abin da kake ka kyauta? Ka manta da irin ɗawainiyar ka da ya ɗauka, da irin wahalar ka da ya sha a rayuwa. Ka manta da duk wannan. In sai dai ka fice ka tafi majalisa, ka je ka yi hira ka dawo. Babu abin da ya dame ka jinyarsa. Wallahi abun kunya ne. Ka canja hali, wallahi. Ka canja hali wallahi Abba. Wannan wace irin rayuwa ce ka zaɓa wa kanka? Eh, mara amfani, mara ɓullewa. Wallahi ka bi duniya a hankali. Ka bi duniya a hankali tun kan duniya ta ce maka bari. Ka san ita ba ta ce mutum bari sai lokaci ya ƙure duniya ta maka bari, kuma dole a lokacin ka ɗauka. Ana ma magana kana son sun da kai kana wani gudu haka. To me kake so ka ce? Abban, za ka gyara ka gyara. Wallahi tun duniya ba ta ce maka bari bari ba. Wallahi duk lokacin duniya ta maka bari bari, to fa lokacin ya ƙure maka, kuma a lokacin da ta maka bari to dole ne ka ji. Ni ga wuce ka bani waje da Allah. Kana magana kana sun kuke mutane kaza kaza. Ya tara uban tsumma kamar ɗakin gaisuwa. Allah ya miki albarka. Ƙona mai da yake yaron nan wallahi, ƙona mai da yake. Amma san baya ganewa. In nuna masa, in haska masa, in nuna masa, amma baya ganewa. Eh? Haba, a ce ya girma kamar wannan ba shi da hankali, ba da tunani, bai san me yake ba, bai san ciwon kansa ba. Kina ƙwanƙwasa masa kai, ki shi hankali, ki sanin ya kamata. Ki kiyaye. Kiyaye. Lokacin shan magani ne.
Sannu baba.
Yanzu maƙota ya su riga ganin kamar ma ba a kula da kai.
Sannu baba, Allah ya baka lafiya.
Kuma gashi tun safe nake zaune a nan kusa a nan a gaban ka.
To ai ciwo ne, kuma ma san ciwo ne, ba abin da ya gane.
To amma ai wannan rakin shine ba a so.
Raki.
Allah ya muku albarka.
Amin, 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 amin.
To saboda haka zuciya ta tana gurin mai garin garin nan.
To baba.
Ki ɗan mai ba.
Allah da Allah zai tashi ka faɗa ka karɓi abinka da hannunka.
Yanzu baba duke ta ka ɗauka ka ba mai gari. Kuma ba tare da kai da wani ba ma. Nan ina tsakiyar nan.
A yaya.
A hankula za ka yi masa.
Kai a hankali mana.
To yanzu ku za ku iya wannan irin abin da na yi masa haka?
Ka da zafi, kai a hankali, kai a hankali.
A'a ba za ka burma masa ba ƙirji, a hankula za ka yi masa.
Kai a hankali.
Ya yi?
Wani irin rashin hankali ne haka ke danna masa ƙirji da ƙarfi?
Ya ce ma yayi.
Yanzu mara shi yanzu jikinsa ba ko ina ma yake jinsa a jikinsa.
To wannan danna ƙirji ai sai murfin ƙirjin sa ya faɗa ciki.
To yanzu ba an danna shi sosai ba ya zai ji.
Wannan rashin imani na kai yawa wallahi.
Ba fa kaman ki ba ne yanzu da an matsa yake.
Wala haka ne ke kara, haka ne ke kara, ana fara gani kara.
Ai dole wannan azaba an danna ƙirjin mutum ai sai murfin ƙirjin ka ya faɗa.
Duk abin da nake muku ku nan ba mu yi gwaninta ba ko?
Eh, kar ka kuma ka ƙyale, ka ƙyale, kar ka yi masa komai.
To na ban muku ku yi, ku yi, ku yi.
Ai yaya, ba wai an ce ka bari ba ne, amma ai bai kamata hakan ba. Ka dinga tausayin sa.
Sannu, sannu.
Sannu baba.
Yanzu ba gashi wannan danna da aka yi ba, yanzu gashi ya je ya rage rakin da yake.
Ai rakin azaba ce ta ishe shi ta dole ya sa yayi wannan shirin. Mara lafiya da ake son a ringa ririta shi a hankula, ana yi masa magana, ana rarrashin sa ya ci abinci ya sha magani, kuma za a ringa masa wannan azaba.
Ki bani nake sha'awa.
Ki bani?
Eh,
To bara tashi a zubo masa.
To bari in je in tsinko ganye ko?
amma irin mai gundundumin nan.
To.
Ki bani mai gundundumin nan.
Ba akwai sauran na safiya ba ne sai a zubo masa.
Kin
Akwai sauran na safiya, bari a zubo ba za ka yi.
Ai ya ce mai gundumi.
Yanzu magana takardun nan a kira mai gari.
Sai a kira shi kamar zai masa sannu.
Ya fa Me ya zafi haka?
Magana a gabansa.
Ya fa ce maka tsakaninsa da mai gari akwai amana. Me ya zafi har sai an kira mai gari ya zo a gabansa zai faɗa? Haba
Kuma yaya, ai mai gari yana da kirki ko? Ka duba yadda yake da mu mana. Sannu baba.
In wani abu bai haɗa ku da mutum ba fa shine ake gane mutum. Amma idan wani abu ya haɗa ku da mutum fa, mutum fa abin tsoro ne fa.
To kai me ya taɓa maka mai garin? Ba dai wani abu taɓa da aka da mai gari. Kuma muna fatan Allah ta shi kafaɗarsa ya je karɓi dukiyarsa da hannunsa.
To kai yanzu ma yaya ma so kake ya mutu? Ai ba zai rasu ba, da kanshi zai je amsa.
To ai alamun da yake nuna shi da kansa fa mutumin na ya ce ya fa ba zai tashi ba.
Wasan zai mutu ko wasan zai tashi, zafin ciwo ne. Sannu, sannu.
Ni so nawa na kwanta rashin lafiya na taɓa irin wannan furucin? Ba abin ni da nake gani.
Girman ku ɗaya ne kai da shi? Shi ba cikinsa ya manyanta.
To ai shi ne kin ga ya tafi kenan ko?
Ku bani ku yi min wasa wasa.
To, sannu, sannu.
To kin ji fa.
Wallahi duk zafin ciwo ne. Ko kuma me ya ce a yi masa a ce to za a yi masa. In an kawo ma ba iya ci zai ba. Ba iya ci zai yi wannan. Kuma me aka masa?
Da za a samu